Jarida, jarida, riƙe gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Riƙe al'umma kada ka zama mai sa jarida, jarida. Dan su ne garkuwar sirri jarida, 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 jarida. Wata gaskiyar sai ɗan jarida, jarida, jarida. Wata manufar sai ɗan jarida, jarida, jarida. Su ne tabbas za su baka hujja. Jarida, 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 oh jarida, jarida, jarida. Ɗan jarida shine ɗan jarida.
Ka yi nisa cikin tunani, ga shayin naka yana nema ya fice baka sha ba.
Zainab, tunanin wani rahoton bincike da nake son farawa nake ta yi, shi nake ta tunanin ta yadda zan fara.
Bincike kuma?
Haka, bincike.
To Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Amma ka san dai bana son in ganka kana zaune kana tunanin nan. Ka san in tunani ya maka yawa zai iya haifar maka da wata matsala.
Zainab, ina jin nauyin yadda kike haƙuri da ni. Da shi yau ma shayin ko madara babu.
Ai babu damuwa. Allah ne ya jarabce mu da wannan halin kuma shi zai fitar da mu. Dukan tsanani yana tare da sauƙi, saboda haka don yau baka kawo ba, ai wata rana mai kawowa ne kai, saboda haka kar ka damu.
Gaskiya ne Zainab, ke ce sanyin idaniyata. Kuma kina ƙara min ƙwarin gwiwa duk sanda na kalle ki sai in ji damuwata ta tafi.
To shikenan, maza sha shayin naka kar ka je ka makara. Allah yana tare da mu a kowane hali muka tsinci kanmu.
Na gode Zainab.
To yanzu dai in ka tafi sai yaushe?
To, waje sai an jima zan dawo insha Allah.
To, ga jakar taka. A dawo lafiya. Allah ya tsare hanya.
Amin amin, ga babur ɗina can a waje na sa na godiya goge min ɗazu.
Oh, ayya, a hauka fitar da mashin ɗin kenan waje. To Ubangiji Allah ya kare maka, sai ka dawo.
Kuna ji? Interview partners ɗinmu zai kasance mutanen unguwa da kuma jami'an lafiya.
Assalamu alaikum. Da Allah a yi haƙuri, na makara sakamakon babur na ya samu matsala a hanya.
Malam, ka duba agogonka. Ƙarfe nawa yanzu? Saboda baka ɗauki aiki da muhimmanci ba. Ya za a ce ka je ka zauna bayan ka san yau kai ne editan mu na wannan safiyar?
Ranka ya daɗe, ai na kira Mansur Sani, na faɗa mashi, na ce ya riƙa mana aiki.
Kalli ka malam, kalli kace-kace da kai, kalli takalminka, kalli rigarka.
Ranka ya daɗe, wandona ya ɓaci ne sakamakon turin babur da na yi ta yi har na ƙaraso. Kuma san ragowar aiki, ai Mansur Sani ya gaya min ya tattara da items da ake buƙata da bulletin.
Babur, ina ruwanmu da babur ɗinka? Kai kaga za ka iya. Malam, ka fita ka ba mu guri. Ka je in ka gama gyaran mashin ɗin naka ka dawo. In ka shirya za ka yi mana aiki sai ka dawo. Fita malam, ka ba mu guri. Fita waje da Allah.
Jarida. Riki gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Riki al'umma kada ka zama mai sa kai jarida. Su ne garkuwar su ne jarida, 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 jarida.
Ki koma ki ciki ka a neme ki. Kin ga yau news manager ransa a bakin ki.
Abin da ya maka ne ya ɓata min rai. Cin mutunci a gaban mutane, a gaban kowa. Ya san sarai mashin ɗinka ne ya lalace amma ya yi maka haka. Ya san kaf ɗakin labarai ka fi kowa ƙoƙari amma ya yi maka haka.
To ya za a yi, yana da gaskiya ai. Gaskiyarsa ne, kin san kuma shi shugaba ne. Gaskiya ne na makara. Saboda haka kin ga dole sai mun mishi biyayya da abin da ya zo mu yi haƙuri.
Wato duk wulaƙancin da nake maka, ba za ka daina kula yarinyar nan ba ko? Wato idan fa ban ɗauki mataki ba, wata rana kawai sai dai in ji ka aure. Wato dole sai ne wata kallon hanci. Na fahimci in dai ban sa ka bar gidan rediyon nan ba, to wata rana sai dai in ji ka aure. Don haka ya zama dole in ɗauki mataki.
Jarida, jarida.
Ka goge sauran hawayen da yake fuskar.
To, na gode Samira. Allah ya bar zumunci. Ki koma daga ciki.
Kada ka yi nauyin jarida, jarida. Rike al'umma kada ka zama mai sa kai jarida.
Alaikum salam.
Su ne garkuwar su ne
Kai da barka da aiki.
Barka da
Haka dai akwai wani binciken kwakwaf da nake yi wata ma'aikatar gwamnati inda ake wasu badakalar manyan kuɗaɗe. So shi ne na ce a matsayinka na babban mu zo in same ka in kawo maka fayil ɗin ka gani, sannan kuma mu ci gaba da binciken kashi.
Ahmad Buhari.
Ranka ya daɗe.
Rahoto akan ma'aikatar kuɗi? Kai yanzu duk 'yan jaridun da suke garin nan da gidajen rediyo ba wanda ya ce zai bibiyi wannan abin sai kai? Ka san matsalar da take ciki kuwa?
To, ranka ya daɗe, binciken ƙwaƙwaf ne na je na yi, kuma muna da kyawawan hujjoji da muka haɗu a cikin wannan fayil na bincike.
To, Ahmad Buhari, ni dai ba zan sa hale maka ka je kai wannan binciken ba. Har sai idan mun tattauna da MD da station manager, in sun sa hale kan cewar ka je ka bincika ba wata damuwa, to shikenan sai ka je ka yi.
To,
Amma yanzu ni dai ba zan baka dama ba.
Shikenan ranka ya daɗe. Amma dai za su ma amince insha Allah, tunda abu ne haƙƙin al'umma kuma haƙƙin jihar mu gaba ɗaya.
To ba matsala.
Na gode.
Sai ka ji ni.
Shikenan.
Sai ka ji ni.
Jarida, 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 jarida.
Jarida, jarida, oh jarida, jarida, jarida. Ɗan jarida shine ɗan jarida, jarida. Ɗan jarida shi zai kafa jarida, jarida. Ɗan jarida zai zo ai jarida, jarida. Ɗan jarida shi zai samu jarida, jarida. Ɗan jarida. Jarida, jarida, jarida. Riƙe gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Riƙe al'umma kada ka zama mai sa jarida, jarida. Dan su ne garkuwar sirri jarida, jarida. Jarida, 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 jarida. Wata gaskiyar sai ɗan jarida. Jarida, jarida. Wata manufar sai ɗan jarida. Jarida, jarida. Su ne tabbas za su baka hujja. Jarida, jarida, jarida.
Bari in kira kwamishina.
Jarida, jarida, jarida.
Salamu alaikum.
Garba Bala, ungulu baki jewar banza. Yau da me aka zo ne?
Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillahi, je ka kawai kai tsaye, ina sauraron ka.
Ranka ya daɗe, akwai wani yaro ne a nan gidan rediyon mu. Ana kiransa da Ahmad Buhari. Yaron nan ya fara bincike akan ma'aikatar ka bisa wasu kwangiloli da aka fitar da su ba bisa ƙa'ida ba.
What? Ya fara me?
Binciken ƙwaƙwaf akan ma'aikatar ka.
To kai kuma me kai a kai?
Ranka ya daɗe, na dakatar da shi, na karɓe takardun da ya zo min da su.
Good, good, good.
Idan ba mu yi a hankali ba, komai zai iya faruwa domin zai iya jawo mana matsala.
To Garba Bala, abin da nake so da kai shine, ka gane? Kai dukkan mai yiwuwa ka tabbatar labarin nan ba a buga shi ba kuma bai fita ba. Ka yi dukkan yadda za ka yi ka ƙwace dukkan bayanan da ya samu na dangane da wannan kwangilar. Sannan kuma zan nemi wani abu in tura ma, kar ka damu, ka tura min akawun ɗinka.
To shi kenan ranka ya daɗe. Zan tura ma.
Wannan wani irin ɗan iskan yaro ne? To how come?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah. Yau ga abinci na kawo maka. Amma fa na kula har yanzu kana cikin damuwa. Ko game da binciken naka ne?
Zainab, wallahi rahoton binciken da nake yi ne. So na gabatarwa da news manager, na ga kamar bai karɓi abin ba. Ba lallai ba da haɗin kai ba.
Kar ka bari fargaba ta yi nasara a kanka. Muddin abin da kake yi domin Allah ne kuma akan gaskiyarka ne. Ka dage ka zama jajirtacce kamar yadda na san ka. Allah yana tare da mai gaskiya.
Na gode, Zainab. Ah. Na kika samu yadda aka yi wannan, na san dai babban miki kuɗin cefane ba.
Wayata na bayar aka siyar, na ga ai ba ta da wani amfani ne tunda kana cikin damuwa.
Wayarki kuma? Kin san fa ita ce kaɗai hanyar da muke communicating da ke. Ya za ki sai da wayarki?
Habibi na kenan. Ai a sa a baka yafi a rataya. Me zan yi da wata waya bayan kana cikin damuwa da halin jin yunwa? Shi yasa na ga dacewar kawai bari in ba da wayar tawa a siyar dan dai in maka abinci. Ni fa ko ba ma haka ba. Duk zan iya sadaukar da duk wani abin da na mallaka idan har hakan zai saka ka farin ciki ya baka damar yin aikin da kake so. Komai nawa naka ne masoyina, saboda kar ka damu.
To, na gode Zainab. Ke ce farin ciki na. Ke ce abin alfaharin rayuwata.
Kar ka damu, ai aiki na ne. In tsaya a tare da kai a duk wani halin da ka tsinci kanka.
Na gode Zainab. Gaskiya kina tallafawa rayuwata. Kin zama farin ciki na, kin zama ruhin rayuwata.
Jarida. Riƙe gaskiyar ka za ta
Ranka ya daɗe, barka da asuba.
Yawwa. Ahmad.
Ranka ya daɗe, na zo ne in ji ko kun samu tattaunawa akan wannan rahoton binciken namu da MD da kuma station manager?
Eh Ahmad, mun samu tattaunawa tare da su. Mun tattauna da MD da station manager, kuma abin kaico sun nuna ba su da buƙatar a saka wannan labari a gidan wannan rediyo tasu.
To.
Don haka, Ahmad, ina ganin a haƙura.
Ba su amince ba?
Ba su amince ba.
Ranka ya daɗe, duk muhimmancin wannan abu, wannan abu ne fa wanda ya shafi rayuwar al'umma gaba ɗaya. Kuma ina ganin wannan binciken in muka yi shi zai ba da cikakkiyar ma'ana, zai magance matsaloli irin waɗannan. Saboda haka ranka ya daɗe, ina ganin idan muka bar wannan abun fa al'umma za su ci gaba da cutuwa. Ina ganin ranka ya daɗe idan an yi duba akan wannan al'amari, duba da irin hujjojin da muka tattara da muhimmancin abun nan.
Ahmad, ni ne news manager ɗinka, ba su ba. Don haka wannan MD ya nuna ba su da buƙatar wannan labaran a yanzu. Don haka ka haƙura ka ajiye shi. Idan kuma ka ga sai ka yi, ka sani Ahmad, ba ka da goyon bayan gidan wannan rediyon. Duk abin da ya faru da kai, ka kuka da kanka.
To, shi kenan ranka ya daɗe. Allah ya sa haka ya zama shi ne mafi alkhairi.
Amin, amin. Don haka ka je ɗakin labarai ka shirya. Akwai taron ƙarawa juna sani da za a yi a sakatariya, sai ka je ka ɗauko mana rahoto.
Shi kenan ranka ya daɗe.
Rike gaskiyar ka za ta fi Jarida, duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida.
Sai ka dawo.
Rike al'umma kada ka zama mai sa kai. Jarida, dan su ne garkuwar sirri. Jarida, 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 jarida. Wata gaskiyar sai dan jarida.
Ba za su iya kashe gaskiya ba. In sun ƙi amincewa, sai mu je mu yi amfani da wata tashar mu yi haɗakar aiki. Don ba za mu amince zalunci irin wannan ya ci gaba da gudana ba.
Ahmad, na ga yanayinka yadda ka fito daga ofis ɗin Garba Bala. Bai amince ba ko?
Ba shi ne bai amince ba. MD ne da station manager ba su amince da wannan aiki ba. Wai suna ganin idan muka yi zai taɓa martabar gidan rediyon su. To, amma kuma mu kima gidan rediyon muke karewa da martabar su. Na tabbatar in aka saka wannan rahoton bincike a gidan rediyon su, to ya zai yi trending sosai, ko musamman in aka saka shi ma a feji na gidan rediyon zai tafi duniya sosai, zai yi trending. Kima gidan rediyon za ta ɗaukaka.
Kada ka yarda da abin da Garba Bala ya faɗa. Na san duk yadda yake tafiya da al'amuransa. Kada ka bari tsoron ofis ya kashe wannan binciken naka. Idan har kana da hujjoji, me zai hana ka gabatar da shi a sirrance?
In ci gaba da ɓoyewa, Samira? Ai hakan zai iya bamu matsala. Duk da yake dai addinin ya koyar da mu biyayya ga shugabanni da yi musu biyayya in dai ba saɓan Allah suka ɗora mu akai ba.
Gaskiya ne, amma addinin ya koya mana ƙyamatar zalunci da cin hanci. Mutanen da ake zalunta fa, kuɗaɗen da ake sata fa. Allah ne ya baka wannan ilimin, gara ka yi amfani da shi. Don kaɗo gaskiya, kowa zai alfahari da kai, ciki har da su MD. Kada ka karaya. Zan faɗa maka wata sirrika da suke faruwa a cikin newsroom.
Na gode, Samira. Zan ci gaba da yi, amma dai sai dai ya kasance a asirce. Saboda idan muka bari abin ya fita to zai zama mana da matsala.
Yawwa Ahmad na Zainab, haka nake son ji.
Jarida, riƙe gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi.
Gani masu sani. Wannan wasu kamfanonuwa ne da aka karkatar da kuɗi daga wata ma'aikatar gwamnati kimanin naira biliyan 5.
Kai, biliyan 5? Gaskiya kai jarumi ne, Ahmad. To yanzu ya za ka yi da Oga Garba da ya ce a tsaye da aikin nan?
Hakan nan zan ci gaba da ɓoye mashi in rinƙa yin aiki a asirce. Kai ma na gaya maka ne sakamakon kai amini na ne kuma na amana ta ne. Saboda haka ma ina so da Allah ka taya ni bibiyar sunayen waɗannan kamfanonuwan saboda mu samu aiki ya tafi yadda ya kamata.
To shi kenan, ba matsala. Ai aikin lada ne kuma kowa yana son lada. Ina fatan kuma ka samu nasara a ciki.
Saboda haka zan tashi in tafi gida duba da yamma ta yi, lokaci ya tafi. To na gode.
To Malam Ahmad, ni ma na gode sosai.
Jarida shi zai kafa jarida, jarida. Ɗan jarida zai zo ai jarida, jarida. Ɗan jarida shi zai samu jarida, jarida. Ɗan jarida.
Ina jin ka.
Binciken nan da ka hana Ahmad har yanzu bai daina ba, yana yi a ɓoye, ranka ya daɗe.
What? Ka ce Ahmad?
Tabbas ranka ya daɗe.
Har yanzu bai daina wannan binciken ba? Me ka samu?
Wato ranka ya daɗe, na ji mamaki sosai akan shaidun da Ahmad ya bani da kuma takardu wanda suke ɗauke da hujjoji.
Menene a cikin takardun?
Ranka ya daɗe, duk bayanan kes ɗin nan na biliyan 5 ne duk ya samu ya sa su a cikin takarda.
Suna hannunsa?
Tabbas suna hannunsa. Kuma fa ranka ya daɗe, idan ba a yi wasa ba zai jawo mutane bala'i.
Zai jawo kansa ne. Kansa zai jawo. Kana tunanin zai shafe ka ne?
Ya ranka ya daɗe.
Mansur Sani, aikin ka yayi.
Na gode ranka shi.
Ka ci gaba da bibiyarsa.
Insha Allah.
Ka tabbata duk motsinsa
Na'am.
yana hannuna. Ga wannan. Amma fa ka ba hankali.
To ina godiya ranka ya daɗe. Na gode sosai.
Ka je ka ci gaba da bibiyarsa ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da ya sani ba.
Shi kenan.
Duk motsinsa ka tabbata yana tafin hannuna.
Shi kenan. Kada. Ni Ahmad abokina ne na hannun dama nan, ya yarda da ni sosai sosai da sosai.
Na gode.
Na gode ranka ya daɗe.
Sai na ji ka.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Malam Ahmad Buhari, barkanka da zuwa. Na ji kuma daɗin zuwanka, na samu labarinka kuma ina ganin yadda al'umma suke bibiyar shirye-shiryenka kuma suna maraba da irin shirye-shiryen da kake na ci gaban al'umma. Barkanka da zuwa.
To, mai girma kwamishina, na gode.
Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Mun ɗan samu labarin kana ɗan gudanar da wani bincike wanda ya shafi wannan ma'aikatar. Ya kamata a duba wasu abubuwa biyu a matsayina na uba kuma wanda nake shugabantar wannan ma'aikatar. A dakatar da wannan binciken da kake. Ci gaba da wannan binciken zai iya taɓa martabata da kuma ita kanta wannan ma'aikatar. Idan ba za ka damu ba, akwai wani tayi da nake so in maka wanda zai inganta rayuwarka. Duba da yanayin working condition ɗin is not favorable a ƙasar nan. Condition ɗin baya ma'aikata daɗi. Kaga ga yanda kake fama da tsohon babur, gashi da ƙyar kake iya biyan wasu kuɗaɗen wasu abubuwan da kake na yau da gobe. Me zai hana ga ɗan wani abu in baka, dala 3,000 ce. Ka riƙe ka yi amfani da ita, na san za ta taimake ka kuma ta inganta rayuwarka. Ka fara riƙewa kafin mu ga abin da zai zo gaba, don za mu ji daɗin aiki da kai sosai.
To, mai girma kwamishina, na ji bayananka gaba ɗaya kuma na gode, amma abin da nake so ka gane, ni ba irin wannan ɗan jaridan ba ne, ba na karɓar cin hanci da rashawa, kuma kullum burinmu a yi abin da zai fi barin ɗin al'umma. Yanzu idan na karɓi wannan kuɗin, na cutar da kaina, na cutar da al'umma, kuma na cutar da iyalaina. Sannan su al'ummar ƙasa da suke karatu da kuma suke neman ayyukan raya ƙasa, mun zo muna karɓar cin hanci a gurinku, muna cutar da su, me ya makomarsu?
Ka karɓi wannan, zai ma amfani. Don na san zai ce canza rayuwarka, kaga duba da irin tsohon babur ɗin da kake amfani da shi. Ga al'amuran yau da kullum ma da ƙyar kake iya sauke wasu nauye-nauyen da suke kanka. Ka karɓa, zai maka amfani.
Ba zan karɓi wannan kuɗin ba, domin Allah ya tsine mai bada cin hanci da kuma mai karɓa.
Look, ba za ka zo ofis ɗina ba kana nema ka zage ni, ce ma ne ban san me Allah ya ce ba. Ya na kira ka harkar arziki kuma ka zo kana faffaɗa min wa'annan maganganun? Kaga, tashi ka fitan min daga ofis.
Dan su ne garkuwar sani jarida, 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 jarida.
Hello? Abin da nake so ku yi, aikin nan da na baku, ku tabbatar kun yi aikin nan, ba na so in gan shi nan da kwana 2 yana yawo a doron ƙasa. Ku tabbatar kun yi kamar yadda na umarce ku.
Ai, malam jarida, an yi ƙarfe wa mutane baki ka ƙi ko? To yau zan rufe bakin naka har abada.
To me kuke ƙoƙarin yi ne? Mene muku? Ai ni na san ban yi muku komai ba.
Kada Allah rufe mana baki.
Zo mu daga, zo mu daga.
Jarida. Jarida, jarida. Riki gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Riki al'umma kada ka zama mai jarida, jarida. Su ne garkuwar sirri jarida, jarida. Jarida, jarida. Jarida, jarida. Wata gaskiyar sai dan jarida. Jarida, jarida. Wata manufar sai dan jarida. Jarida, jarida. Su ne tabbas za su baka hujja. Jarida, jarida. Jarida, jarida.
To masha Allah. Wannan kafar taka dai yanzu dai dole sai an yi haƙuri. Eh, sai ka daure. Kuma abin da ba ma so shine motsi. Yadda muka kankange ta da bulan nan, to ya zama ka batta a haka. A samo masa fo. Duk abin da zai yi a nan gurin. Kada a ce sai an motsa shi an kai shi wani guri. Komai zai yi da abincinsa da komai da komai a kawo masa nan gurin. Ka gane? So sannan nan da sati ɗaya zan zo in sake dubawa in gani ko ƙashin ya haɗu. Kada ka dawo mana da aiki ba. Eh, kar ka lalata mana aiki, saboda dan in ka motsa ta ka lalata aikin. Kuma za a zo a yi ta wahala. So sai ka yi haƙuri. Abin dai da wahala, amma dai dole sai an yi haƙuri an jure. In Allah da kuma aikin ya yi kyau zuwa yanzu dai.
Mun gode. Mun gode mai ɗori, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan. Mun gode.
Ki haƙuri, ki daina kuka.
To a kiyaye, a kula da shi sosai. Yawwa, to ni zan tafi. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya kiyaye gaba. Eh, Allah ya saka ma kuma. Shikenan, ni zan tafi. Amma dai kar a motsa kafar nan. Bismillah. Sannu.
Ya haƙuri ki daina, ki daina kuka. Daina kuka.
Saboda fa ya kamata mu tafi, amma da wani kuɗin za mu je? Babu komai a gidan nan, ga kuɗin haya sun saka mu a gaba dan Allah. Kuma me yasa mutane ba su da imani ne? Kalli yadda suka mai da kai.
Ki haƙuri. Jarabawa ce Allah ya kawo mana. Kuma za ta zama tarihi in Allah ya yarda.
Riki gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Riki al'umma kada ka zama mai jarida, jarida.
Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Ahmad yana ciki ba shi da lafiya. Karaya ya samu. Mutane ne suka mai duka.
To ba shi da lafiya tun yaushe nake aka muku saƙonni? Ni na gaya muku nan da sati guda na baku magana kuɗi na, turo min da magana kuɗi na. Nan da sati guda na baku, in ba ka daga wannan satin ba magana daga kafa, ni dai kuɗi na sani, rai lafiya can daban, ni dai kuɗi na sani, nan da sati guda da mun da kuɗi na.
Dan girman Allah ka yi haƙuri, ƙara mana ko sati 2. In Allah ya yarda ni zan san yadda zan yi in samu kuɗin sai in kawo maka. Amma ba shi da lafiya.
Ina Ba zai yiwu kika san wannan sati, ni sati guda na sani. Na baku nan sati guda ku damun da kuɗi na. Idan ba ka ba akwai mutane da suke jiran gidan da yawa. Idan ba ka zan zo in watso muku kayan ku gaba ɗaya nan da sati guda, ni da ma ba magana wannan ƙarin da sati biyu.
Ka yi haƙuri mana.
Ni dai na gaya miki nan da sati guda, ki ma gaya mashi duk inda zai je samu ku nan da sati guda na gaya muku. Ba wani magana sati biyu. Ni dai abin da gaya miki nan da sati guda na baki.
Zainab, na ji kamar muryar Bilali. Na ta daga murya kuma na ji maganin babu daɗi.
Ai kar ka damu da dillali.
Ka san ya saba da hayaniya. Duk lokacin da aka samu ɗan takaici kaɗan, to ya ringa hayaniya kenan. Saboda haka kar ka damu da shi. Kuma fa yana sanin sarai cewar ba ma gazawa gurin biyan kuɗin hayan nan. Amma abu kaɗan sai ya zauna yana ta hayaniya.
Zainab, gashi na samu karaya. Ga abubuwan gidan nan sun yawa. Nauyin gidan nan komai ya koma kanki. Shi da sha. Duk ke kike yin komai. Ba san ya zame da wannan al'amarin ba.
Kar ka ce haka, Ahmad. Kai ne ginshiƙin gidan nan. Wannan jarabawa ce ta ɗan lokaci. Dillali mutum ne, kuma Allah shi ke da komai. In Allah ya yarda za mu zauna a gidan nan, ba mahalukin da ya isa ya fitar da mu daga gidan nan. Saboda haka kwantar da hankalinka. Ni dai fata na ka kwantar da hankalinka ka samu ka warke. Don in hankalinka yana tashe, jikinka ba zai yi saurin warkewa ba. Sauran damuwa ka bar min ita. Ni dai kawai abin da nake buƙata daga gare ka, ka yarda da ni.
Gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Rike al'umma kada ka zama mai sa jarida, jarida. Dan su ne garkuwar sirri jarida, jarida, jarida.
A Zainab, kina lafiya? Lafiya lau, ya gida? Lafiya kalau. To madalla.
Daman game da kuɗin aikin Ahmad ne, to asibiti sun faɗa cewa in dai ba a kai kuɗin nan ba za su iya yanke ƙafa. Shine nace to bari in zo gurin ka don Allah uncle ka taimaka.
To Zainab, yanzu harkar nan kullum kullum magana kuɗi, magana kuɗi. Zainab, kin zo ɗaya, kin zo biyu, kin zo uku. Kuɗin nan fa ba buga su muke ba. Ba kuma wani inji muke da shi wanda yake fito mana da kuɗin nan. Wani da ƙarfin muke fita muke neman kuɗin nan. Kin gani? Saboda haka yanzu gashi kuma an ce asibiti in ba a bayar ba asibiti ya zai ba su aikin ba. Ko za su yanke kafar. To saboda haka abin da nake so da ke yanzu, ki yi haƙuri. A ki je ki koma. Duk abin da yake akwai zan duba in gani. Saboda haka abin da yake akwai sai sa a kira ki.
Wannan kamar Zainab. Me na ɗan tsaya? Zainab, me ya faru na ganka a bakin titi cikin damuwa, lafiya?
Ba dole ki ganni a haka ba ƙawata. Abubuwa sun haɗu sun min yawa. Ahmad ba shi da lafiya, ga kuɗin haya sun takura mana. Ni na rasa ma yanda zan yi wallahi. Shi yasa kika ganni haka.
Dama ke ce Zainab, na rasa me kika gani a jikin wannan ɗan jaridan kika nace masa kika ce shi zaki aura. Gashi na ai ba abin da ya tsina na miki.
Ko yanzu dan Allah Raliya, kin san wanda zai taimaka mana ne? Faɗi da sauri dan Allah, ina jin ki. Ina jin ki.
Kin ga akwai wani alhaji na san shi sosai. Yana son kyawawan mata irin ki, ɗan kwangila ne ma. Zuwa za mu kawai ki gaishe shi.
Da Allah dakata. Ke yanzu a tunaninki kina tunanin na yi kala da matan da za su saɓa wa Ubangiji, suke saɓa wa Ubangiji? Ko kuma na yi miki kala da waɗanda suke cin amanar mijinsu da har za ki ce min wani wai in je gurin wani alhaji?
To Zainab, idan ya mutu fa?
In ya mutu ya huta. In ya mutu ya huta. Saboda haka ni ba zan iya kai kaina ga haramun ba. Yauwa.
To ai shikenan, sai ki bar shi ta kwanciya a karɓaɓɓe
Babu komai, ki je da alhajin naki, ni ina da Ubangiji kuma in Allah ya yarda zai kawo min ɗauki a kowane hali. Insha Allah ki je can ku ƙara. Ah, wancan kamar Mansur. Kai shi ne. Bari dai in ƙarasa gurinsa ko Allah zai sa a dace. Allah ka taimake ni.
Hello, Chairman. Hello, ina jin ka. To ka yi transfer ta Moniepoint kawai, zan ɗauko sai in tura maka. Eh, to ba matsala, zan dai kira ka dai, zan kira ka.
Mansur, ba gane ni ba, Zainab ce ba matar abokin aiki.
Au, Zainab ce?
Eh, ni ce.
Sannu Zainab, ya mai jikin?
Jiki dai har yanzu dai sai a hankali, Mansur. Ga ɗaurin yana nema ya gardama. Don Allah Mansur ka taimaka. Ka tsaya mu kai shi asibiti ko na ƙashi ne don Allah.
Gaskiya magana gaskiya, Malama Zainab, kin san ƙarshen wata ne. Kuma ni ga baki ɗaya kuɗi na Na sadaukar da su daga al'amura da nake gaskiya, kuma ga shanu na a matsayi yake. Gaskiya ni ba zan iya ɗaukan kasada ba in yi wannan abu na. Kuma shi Mansur ɗin ai na gaya mai ya bar binciken nan, ya bar binciken nan, yaƙi sai taurin kan masifa. Laifinsa ne.
Yanzu Mansur, da kanka kake faɗan wannan magana? Da kanshi Ahmad ya ce mun bashi da abokin da ya wuce kai a gidan rediyo, amma yanzu da bakin ka kake faɗan wannan abin, aminin ka ne fa Ahmad, ka tuna fa.
To haka ne Zainab, abin da ya faɗa haka ne, amma shi taurin kansa ne jamai. Ni yanzu ni ban san mafitar da zan nemo muku ba kuma gaskiya.
Yanzu dai abin da zaka ce kenan shikenan.
Ba abin da zan iya muku.
Shikenan to Mansur. Allah ya kawo mana mafita ta alkhairi. Duniya kenan. Allah Ubangiji ka kawo mana mafita ta alkhairi. Allah ka dube mu da idon rahama. Allah ka sassauta mana saboda isar ma'aiki. Duniya kenan. Ba damuwa.
Riki gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Rike al'umma kada ka zama mai sa jarida, jarida. Dan su ne garkuwar sirri jarida, jarida. Jarida, jarida.
Dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah.
Shin ga dakata malam, ba wannan ne ya kawo ni ba. Ni dai magana kuɗi na sani. Tun yaushe nake ce muku to yau shine ƙarshen zaman gidan ku, ko ku fita ko kuma ni in fitar da ku. Mutum 10 ne suke jiran wannan abu, sun ninka min abin da suke bani. To yau shine kankata, ko ku fita ko kuma ni in fitar da ku. Sai dai ku zaba.
Haba bawan Allah, ka taimaka mana. Na san alƙawarin sati ɗaya muka yi, amma kuɗin nan babu su. Dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri. Ahmad yana ciki ba shi da lafiya, ba ma ya iya motsa ƙafa shi yanzu in ka ce ba tashi mu bar gidan nan ina zan gan shi.
Ai na san ba da lafiyan, ba taurin kanshi ne za mu yi zai rigima shi da manya ba. Wancan can ko abin zai dama, ni dai ku bani kuɗi na. Ko ku bani kuɗi na ba ku daga nan zuwa gobe. Ko ku bani kuɗi na ko kuma ni in san yadda zan yi da ku. Na gaya miki.
Inna lillahi. Amma dai gaskiya ba zan bar Ahmad ya san wannan maganar ba. Bismillahirrahmanirrahim. Masha Allah. Sanyin idaniya na dawo.
Zainab, na ji ki shiru baki dawo ba, na yi tunanin ko wani abu ne ya faru da ke.
Ba ka daina tunanin wani abu ya faru. Kawai dai na ɗan biya gidan ɗan uwa ne da abokanan arziki aka gaggaisa, suna ma ta tambayar ka. In ce maka sakam jiki yana nan yana kyau.
To, na gode Zainab, har yanzu ba a samu wanda ya taimaka ba?
Kar ka damu. Allah yana tare da mai gaskiya. Ka tuna kalmar da kake faɗa min a kullum a koda yaushe. Cewa kake min Ubangiji yana tare da mai haƙuri. To saboda haka insha Allah gobe mu za ta yi kyau. Wannan zafin da kake ji ka fara ne in Allah ya yarda.
Na gode Zainab. Gashi abubuwa sun muke yawa. Nauyi ya muke yawa, kina buƙatar ki hutu, ke ma ki huta.
Hutu na ɗaya ne yau a ce ga ka ka warke ka koma yin da kake da. To shine zuciyata za ta yi sanyi in ji daɗi. Shi yasa ba na son ka zauna kana ta damuwan nan. Saboda ka ga damuwan nan ba ta da wani alfanu. Insha Allah Allah yana tare da mai gaskiya.
Shi yasa nake son ki matata. Ina alfahari da ke kyakkyawa.
Na gode sosai abin alfahari na.
To, na gode miki matata.
Ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi
Habibi, a koda yaushe, a kullum a koda yaushe na gaji da takaicin waɗanda suka yi maka wannan abu. Shi yasa kullum in nayi sallah sai na musu mummunan addu'a saboda halin da suka jefa ka a ciki.
Zainab, ai ba komai. Allah ai ba azzalumin sarki ba ne. Kuma yana nan a madakata yana jiran su. Abin da suka shuka ai shi za su girba. In sun karya kafata fa ba su karya alƙalamin rubutuna ba.
Gaskiya. Wane ne? Wane ne?
Jarida. Rike al'umma kada ka zama mai sa kai. Jarida. Dan su ne garkuwar sirri. Jarida, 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 jarida. Wata gaskiyar sai dan jarida. Jarida, jarida. Wata manufar sai dan jarida. Jarida, jarida. Su ne tabbas za su baka hujja. Jarida, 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 jarida.
Bismillah ku shigo, Ahmad ɗin yana falo. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Ah, Samira, sannunku da zuwa. Ku zauna, sannunku da zuwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sai Ahmad, ya jikin? Ni dama haka jikin naka ya tsananta. Ai mu news manager bai faɗa mana haka jikin naka ya tsananta ba.
Wallahi Samira, kin ga abin da ya faru da ni. Amma muna fatan insha Allah zai zama za mu ci jarabawa, zai zama alkhairi a gare mu. In sun karya kafa ta, ba su karya alƙalamin rubutu na ba.
Sannan Ahmad, gaskiya mun girgiza da ganinka a wannan hali. Allah ya baka lafiya. Sunana Maryam. Ni ma 'yar jarida ce daga gidan rediyon Muryar Al'umma. Na ji labarin binciken da ka fara daga bakin Samira. Shi ne na zo domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ci gaba da binciken har gaskiya ta yi halinta.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi gaskiya. Kuma ina so mu yi aiki mu gudu tare mu tsira tare. Kuma insha Allah zan baki dukkan bayanan binciken da nake yi, ki ci gaba da yi. Kuma wa'annan kamfanonuwan da Allah ki bibiye su da kyau saboda a samu cikakken bayani, manufan mu ta kai mu taimaki al'umma. Na gode sosai Maryam. Zan tura miki kuma dukkanin bayanan akawun ɗin da na kamfanonuwan da kuma sauran hujjojin da na tattara. Ki je ki bibiya, ki ci gaba da yin aikin.
Lallai wannan aiki babba ne ka ɗauko, duk da yana da haɗari, amma muna tare da kai 100% har sai gaskiya ta yi halinta.
Alhamdulillah. Na ji daɗi sosai. Na kuma gode.
Zainab, akwai wasu ɗan kuɗaɗe da muka haɗa, zan tura miki ta account, in ya so sai ki je ki cira, ki kai shi asibiti a duba ƙafarsa, in ya so sai ki nema mai abinci mai kyau.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai Samira.
To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Wannan ba komai ba ne Zainab, ‘yan uwantaka ce tamu ta wajen aiki. Fatanmu kawai Allah ya ba shi lafiya. Ahmad, Allah ya baka lafiya. Mun yi kewarka sosai, mu dai fatanmu Allah ya baka lafiya.
Allah sarki. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ai Zainab ba komai. Muna tare da shi. Kuma insha Allahu burinsa zai cika, sai mun ga bayan zalunci.
To mun gode muku ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi.
To shi kenan Ahmad, za mu tafi. Allah ya baka lafiya, sai mun haɗu.
Riki gaskiyar ka za ta fi.
To, mun gode, a koyi da gida.
Jarida. Duka lamura kada Jarida, jarida.
Mun gode sosai.
Rike al'umma kada ka zama mai sa kai.
Maryam, wannan hujjoji sun yi ƙarfi sosai. Ahmad Buhari ya yi babban aiki. Gaskiya ne cewa wannan badakalar ta shafi kuɗaɗen al'umma. Amma kin san haɗarin da ke cikin taɓa kwamishina kuwa?
Na sani ranki ya daɗe, amma a duba halin da Ahmad yake ciki. Ya rasa aikinsa, an karya masa ƙafa, duka don ya ƙi karɓar rashawa. Idan har muka yi shiru mun zama kishiyar abin da muke kiran kanmu da shi kenan, wato muryar al'umma.
Yes, haka nake son ji. Wannan tashar tamu ba za ta zama dandalin ɓoye gaskiya ba. Maryam, ki ci gaba da bincike. Zan sa muku jami'an tsaro a sirrance domin tabbatar da lafiyarku.
Na gode sosai ranki ya daɗe.
Gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin jarida, jarida. Rike al'umma kada ka zama mai sa kai. Jarida, jarida. Dan su ne garkuwar sirri. Jarida, jarida. Jarida, jarida. Jarida, jarida. Wata gaskiyar sai dan jarida. Jarida, jarida. Wata manufar sai dan jarida. Jarida, jarida.
Ai alhamdulillah. Wannan binciken gaskiya
Zai tafi yadda ake so. Kai, lallai wannan muryar za ta taimaka sosai wajen binciken da Ahmad ya fara.
Jarida, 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 ɗan jarida.
A yau za mu bankaɗo muku wata badakala da ta shafi karkatar da biliyoyin naira a wata ma'aikata a jiha. Wannan bincike ne na musamman da jajirtaccen ɗan jarida Ahmad Buhari ya fara shi tun watannin baya. Hujjoji sun tabbatar da cewa an karkatar da kuɗaɗen ne ta hanyar kamfanonin bogi guda biyar. Kuma abin da ya fi ba da mamaki shi ne yadda aka yi amfani da wasu ma'aikatan gidan rediyo wajen ɓoye wannan gaskiya da kuma kai wa jajirtaccen ɗan jarida Ahmad Buhari hari har aka karya masa ƙafa.
Kin ji ko? Ashe gidan rediyon da muke sauraro ma su ma akwai masu cin amana. Wai Garba Bala ne yake cin amana wannan yaron? Lalle duniya ba amana.
To ai Maryam ta ce tana da muryar Garba Bala lokacin da suke magana da kwamishina. Gaskiya fa yanzu ta fito. Ahmad Buhari ya zama gwarzo.
Wata so kun je restaurant mu ci.
Labarin Ahmad Buhari ne yake ta yaɗuwa. Yanzu haka an kama kwamishina da Garba Bala. Sama da mutum 4,000 sun kalla sun yi sharing ɗinsa a Facebook.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku dubi yadda suka yi wa yaro. Suka lalata rayuwarsa saboda ƙin gaskiya. Kai, Allah ya isa sa. Kawai Allah ya isa shi.
Kalli, ku kalla. Kalli yanzu a Twitter da TikTok ana ta maganar shi. Kalli Ahmad kwance da kafar shi a ɗaure. Gaskiya wannan yarinyar ta yi ƙoƙari. Maryam Aliyu ta fito da wannan zaluncin da aka yi mishi da makircin da suka ɗaura mishi.
Kalli hoton matarsa Zainab ana. An ce ita ce ta jajirce take ta neman taimako. Allah sarki, kuma duka jihar nan an guje su. Allah sarki Ahmad Buhari, an cutar da shi. Allah, abin da suka yi masa ba su kyauta ba.
Kin gani ma yanzu nan nake gani a Facebook.
Allah.
Wallahi yanzu nan ma jami'an tsaro suka je suka kwamo su kwamishina, sannan sun mutu za su je su kamo su Garba Bala.
Tashin hankali. To ai dama su ne azzaluman. Dole a kama su.
Wallahi ke kin ga lamarin nan gaba ɗaya ba shi da daɗi wallahi.
An cutar da Ahmad Buhari sosai da sosai.
Rike gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada
Ku duba, ku duba ku gani, ku kalli talabijin ku gani. Kun ga abin da kunya da kuka jawo mana ko? 'Yan sanda sun tasa ƙeyar kwamishina sun tafi da shi.
Amma ranke daɗe, kuskure aka.
Wani irin kuskure? Na cin amanar aiki? Nan yaron nan Ahmad ya kawo muku rahoton nan. Amma kuka ɓoye gaskiya, kuka karya shi, kuka haɗa kai, kuka ɓoye gaskiya saboda kuɗi.
Ranke daɗe, ni fa wallahi abin nan.
Yi min shiru, kai ne munafikin da aka haɗa kai da kai, aka ci amanar abokinka, aka ci amanar gidan rediyon nan. Ga wani gidan rediyo can sun yi amfani da damar suna ɗaukan credit ɗin. Mu kuma yanzu wa zai kuma yarda da labaranmu? Kun sa al'umma suna ta yabonsu, mu kuma ko oho, wa zai kuma yarda da labaranmu? Gashi nan, wannan takarda ce ta korarku da hukuma da management ta yanke hukuncin sallamar ku. Daga yau ba na son kuma ganin ɗaya daga cikinku a harabar gidan rediyon nan.
Dan Muhammadu Rasulullahi.
Yi min shiru. Yi min shiru, babu ruwana. Ku kuka yi abunku. Yanzu jami'an tsaro suna nan suna tafe, za su zo su tafi da ku. Domin ku girba abin da kuka shuka na cin amanar al'umma.
Ka sa baki mana, watakila za ta ji maganar ka.
Idan Allah.
Kai ma yi min shiru, ba na son ji komai daga gare ku. Kun ci amanar kanku, kun ci amanar sana'ar ku, kun kuma ci amanar al'umma.
Ka ba ta haƙuri, kai ka yi shiru. Ka ba ta haƙuri, watakila kai sai ka fi jin maganar.
Yawwa! Gashi nan ma 'yan sandan nan sun zo. Gashi nan sun zo, in kun je sai ku san yadda za ku yi.
Rike gaskiyar ka za Tafi jarida, jarida, duka lamura kada kai.
Wa alaikum salam. Ah, Barka da zuwa.
Malam Ahmad. Ke kana nan kenan?
Wallahi.
Ai na je can gidan neman ka aka ce baka nan kana.
Wallahi na fito ina gidan da kuma sai na fito saboda gidan ya mun zafi ne. Sai na ce bari in dan zo nan ko na dan samu na huta.
To, station manager ce ta bani sako na kawo maka saboda ka san an kori Mansur Sani da Garba Bala.
Eh, gaskiya ne wannan haka yake.
Yawwa. To don haka yanzu wannan saƙon an mai da kai kai ne ainihin news manager. Sosai ma kuwa.
Malam kafa kai ka zo layi fa.
Ai hutu ne ai wannan, ai albashir ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai, ai ko na gode, ko na gode wa Allah.
To sannan kuma bayan haka bugu da ƙari akwai gida da kuma mota duk gabaki ɗaya gidan rediyo ya haɗa maka da shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai, amma na yi murna gaskiya. To ai yanzu abin da za a yi kai.
A'a, kaga ba matsala.
Ai ba ma wani abu da na baka tukuici wallahi.
Ba komai, ba komai. Ni ma ina taya kamar na wannan ai duk ci gaba ne. Ina maka fatan alheri, Allah ya taya ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya taya ka riƙo.
Alhamdulillah. Ai alhamdulillah.
Yawwa, madalla.
Kai, to godiya nake.
Zan juya.
To na gode, na gode.
Madalla.
Zainab, wai taɓa tsammanin za mu fita daga cikin wancan ƙangin da dillali yake mana barazana da rayuwa, yake tayar mana da hankali kullum.
Allah fa kenan Habibi aka ce. Allah shi ke azurta bawan shi a duk lokacin da ya so. Mu ga mun yanzu sai dai tarihi.
Zainab, na gode miki. Na gode. Kin taimake ni kuma kin jibanci lamarina. Kin tsaya da ni lokacin da kowa ya guje ni, kuma kin taimake ni lokacin da nake tsananin buƙatar taimako. Babu abin da zan ce sai dai na gode miki. Zainab, ke ce farin ciki na, ke ce bangon rayuwata, ke ce nake alfahari da ke guda ɗaya tilo. Lallai kin cika mace ta gari, kin kare mutunci na, kin kare mutuncinki lokacin da muke cikin tsananin rayuwa.
Ai aljanna ta nake nema a ƙarƙashin ka. So saboda haka babu komai. Ai dai an zama ɗaya, don mun zama ɗaya. Wa alaikum salam. A a a a oyoyo, ka ce yau manyan baƙi ne a gidan namu oyoyo. Ayo a welcome, sannu da zuwa.
Masha Allah.
Samira, sannu da zuwa.
Wallahi lafiya ƙalau Samira, sannu da zuwa.
Sabon news manager, sabon gida, sabuwar mota. Babu maganar babur ya lalace, babu maganar babur ya yi faci, babu maganar babur ba mai, sai dai maganar ina za mu fita yawo.
Manufar sai ɗan jarida, jarida, jarida. Su ne tabbas za su baka hujja. Jarida, jarida. Jarida, jarida, jarida. Riki gaskiyar ka za ta fi jarida, jarida. Duka lamura kada ka yi nauyin. Jarida, jarida. Rike al'umma kada ka zama mai sa jarida, jarida. Dan su ne garkuwar sirri. Jarida, jarida. Jarida, jarida. Jarida, jarida. Wata gaskiyar sai dan jarida. Jarida, jarida. Wata manufar sai dan jarida. Jarida, jarida. Su ne tabbas za su baka